Mutum ne aka same shi ya yi zina a cikin watan Ramadan kuma yana azumi. Malam, menene matsayin azuminsa? Daga Ibrahim Wakil. To, yin zina kanta haramun ne. Mu'amala da iyali ta halal ma a Ramadana a lokacin da ake azumi haramun ne. Idan ka duba cikin littafin Lajinatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya na Permanent Committee na Fatwa na Saudi Arabia, a mujalladi na 10, namba na 300, sun ba da fatawa akan wannan cewa duk wanda yake ko ba mutum matarsa ne ya yi, akwai kafara a kansa, akwai kafara a kansa, dogaro da hadisi da yake sananne wanda yana nan a Bukhari da Muslim. Hadisi Bukhari ya kawo shi hadisi na 1936, Muslim rahmatullahi alaihi ya kawo shi hadisi na 1111, da wani mutum ya zo ya samu Manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa, "Ya Rasulallah, halakt, ya Manzon Allah, na halaka, Manzon Allah, na shiga uku, na taɓe." Yana faɗa, Manzon Allah ya ce, "Ma a halakaka? Me ya halakar da kai?" A wata riwaya ya kara cewa, "Halaktu ya Rasulallah, na halaka, na shiga uku." Manzon Allah ya ce, "Me ya shigar da kai uku?" Ya ce, "Waqa'atu ala imra'ati fi Ramadana wa ana sa'im." Ya ce ya yi mu'amala na aure da iyalinsa a watan Ramadana kuma yana azumi. A wurin Manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, ya bashi matakai uku. Na farko ya ce, "Ka je ka yanta baiwa." Ya ce, "Manzon Allah, la astati, wallahi ba ni da halin yanta baiwa, ba ni da hali." Shi talaka ne. Na biyu ya ce masa kuma, "Ka ciyar da miskinai guda nawa? Guda 60, kowane miskini ɗaya azumi ɗaya, 60 miskinan." Ya ce, "La astati." Sai ce, "Fasum shaharain mutatabi'ain, ka je ka yi azumin wata 2 a jere." Ya ce wa Manzon Allah, "La astati, wallahi ba zan iya ba," saboda shi ba zai iya yi ba a ka'ida. Sai har Manzon Allah daga ƙarshe ba da sadaka, wanda na san an san hadisin. Wannan sadakan da ya bashi, ya ce ya je shi da ita, ba ta sa wai kafaran azumi ya faɗa akan wanda ya wannan mu'amalan aure a yau ba. Wancan ya shafe shi ne, amma bai zama dalilin cewa kawai yanzu duk wanda ya kuma ya zo ya complain sai a bashi buhun shinkafa a ce ka je gida ka ci da iyalanka ba. So da haka a magana mafi inganci suka ce akwai kafara. Kafaran nan in ma yanta baiwa, in ma ciyar da miskinai, in ma kuma yin azumi. Duk inda aka kira kafara a hadisi ko a aya, a jerantawa in zai yi ka jerantan, an fi son jerantawa. Idan ba zai yi ba kuma, ana iya ɗaukan kowanne a yi shi. Baya ga wannan kuma sai ka yi ta tuba zuwa ga Allah, don akwai keta alfarman watan Ramadana, keta alfarma ta ɓangare biyu. Ɓangaren farko wajen sabon Allah ɗin, ɓangare na biyu wajen kuma cutar da azumin da kake yi, don shi ma azumin bawan Allah ne. Wannan kuma tsakaninka da Allah, ba mai shiga tsakani ya hana ka tuba. Amma kuma sai ka tashi da gaske ka tabbatar da ka biyo bayan wannan aiki da kai mummuna da kyawawan ayyuka saboda su tafiyar da wannan mummuna ɗin. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kare wanda ya aikata wannan ɗin, kuma Allah Ta'ala ya kare dukkan sauran bayin Allah.